Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tambarin Talaka. In ba ku manta ba, a yanzu muna wajen shekara 24 kenan da dawowa gwamnatin demokradiyya. A wannan gwamnatin na demokradiyya, tun da muka dawo shekara ta 1999, an samu shugabanni ƙasa har guda biyar. An samu Obasanjo, daga nan aka je kan marigayi 'Yar'adua, daga nan kuma Goodluck Jonathan ya hau, muka kuma samu Baba Buhari. A yanzu muna mulkin Ahmad Tinubu. A wannan shiri yau za mu tattauna abin da ya shafi zaɓe. Ya talaka ke zaɓe? Me yake kaiwa har talaka ya zaɓi wanda yake so, wanda zai wakilce shi ko kuma ya shugabance shi? Kar ku manta, sunana Jibrin Abdullahi Adamu a wannan shiri na Tambarin Talaka. To, madalla, gwamnatin demokradiyya na tare da nasa ƙalubale. In ba ku manta ba, cikin kwanan nan aka yi zaɓe a jihohi guda uku, jihar Kogi, Imo da kuma Bayelsa. Sai dai so da yawa yakan zo da nasa matsala kamar yadda za mu ji. A wannan karan an nuna cewa da yawa mutane ba su fito sun yi zaɓe ba. Sannan kuma so da yawa akwai maganan siyan zaɓen ko kuma siyan 'yancin talakawa. A wannan shiri yau abin da za mu tattauna kenan. Kar ku manta ku bi ma shafukanmu na sadarwa na YouTube, Twitter, Facebook da kuma sauransu. Tare da ni akwai masu fashin baki kamar yadda muka saba, akwai Malam Ahmad Umar. Malam Ahmad, barka da zuwa.
Masu kallon mu, barka mu da yau.
Sannan kuma akwai Jafar Abdulkadir Jega. Malam Jafar,
Jama'a, assalamu alaikum.
Malam Ahmad, kamar kullum zan fara da kai. A wannan zaɓe da aka yi, an nuna cewa mutanen da suka yi rijista duka jihohin an samu fiye da miliyan 1 da wani abu, wasu jihohin ma miliyan 2. Sai dai kash, idan ka duba asalin wanda suka fito zaɓe ba su yi rabi na mutanen da suka yi rijista ba. To, me ke kawo wannan matsala na mutane su ƙi fitowa zaɓe?
To madalla. Wato wannan abu asali isamo daga ainihin yadda mutane suka al'adantu na irin mu'amalar da ke tsakaninsu da waɗanda suke shugabantarsu da kuma waɗanda suke wakiltarsu. Ya zamanto wani abin takaici na cewa a ce ƙasa da ke da ko jiha da ke da miliyoyin waɗanda suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a, amma a ce ranar zaɓe a ce ana maganar kashi 30, kashi 25 ne na waɗanda suka yi rajistar suka fito suka kaɗa ƙuri'a. Wannan babban abin takaici ne. Abin da kuma ke kawo haka shine wato tarihin yadda dangantaka ta kasance tsakanin waɗanda ke shugabanci da waɗanda ake shugabanta, waɗanda ke wakilci da waɗanda ake wakilta. Ɗaya daga cikin abin da ke sa shi mai zaɓe ya ji harkar zaɓen ya fita daga cikin ransa shine batun maganin cika alƙawura. So da dama za ka ga ɗan siyasa in ya zo shi zai gina yaƙin neman zaɓensa kan alƙawura na cewa ku amince mun, ku yadda ku wakilta ni, ko ku amince ku yadda ku bani ƙuri'unku zan shugabance ku bisa alƙawarin zan muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Zan wakilce ku, zan gabatar da ƙudurorinku, zan gabatar da muradunku, a tabbatar da cewa kun samu abin da kuke kira, wanda ake kira shi ne romon demokradiyya. Amma daga ranar da talaka ya ɗauki hannunsa ya dangwala ya wannan zaɓe, wasu daga cikin wakilan nan ba a ƙara ganin su.
Kuwa nan jihohi guda uku da aka yi zaɓe, lallai an nuna cewa da yawa mutane ba su fito ba. Malam Jafar, ina dangantakan magana alkawari da kuma cikawa tsakanin 'yan siyasa da masu zaɓen, wanda ake ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba a samu fitowa yadda ya kamata ba wannan zaɓe?
To yanzu dai alkawari babu, Malam Jibril Abdullahi. Ko akwai shi ba a cikawa. Talaka ya gaji, tura ta kai bango. Shi yasa za ka ga mafi akasari yau aka buga gangan siyasa, za ka ga talaka yana nuna halin ko in kula. Saboda za ka ga ko a wurin layin kaɗa ƙuri'a ma za ka ji ana cewa aikin banza, bayan an riga an san wanda zai ci. Saboda za ka ga idan aka fara yaƙin neman zaɓe, akwai shika-shikai na zaɓe waɗanda suke nunawa cewan idan kana cikin fati Ko jam'iyya wacce take karagan mulki, za ka ga ana hasashen cewan kusan kashi 60 ko kashi 70 ana maka irin sa, ana hasashen cewan kamar kai za ka ci zaɓe, ko da a ce alal misali baka da wannan inganci na cin zaɓe. Abu na biyu kuma, za ka ga tun wurin ana barin gini ne tun wurin zane, tun wurin yaƙin neman zaɓen na abin da ake ce ma primary election.
Amma da su ma talakawa suna da nasu matsala, Malam Ahmad. Akwai abin da Bature ke ce ma vote buying. Wato idan ka je ranar zaɓe, abin da zai baka mamaki, wai sai a ce an turo agent agent na party daban-daban, kuma ba party ɗaya ba, kusan duka partin da ka sani, sai dai partin da bai da ƙarfi, za ka ga sun zo da kuɗi. Abin takaici, wai a ce mata, musamman iyaye mata, sai a je unguwanni da karkara, ku shiga layi, sai a dinga baku 500 wai ku je ku dangwala ma wani jam'iyya da ake son su ne su ci. Shi talaka idan wai da farko ma me yasa suke karɓar irin wannan kuɗin kuma sun san cewa 'yancin su za su saida?
Eh to, ai dama can tun kafin ranar zaɓen za ka samu wasu talakawa sun ɗebe tsammani cewa wannan zaɓen dama dai suna ne cewa za a yi, ko an yi ko ba a yi ba, babu abin da zai canja mana. Tunanin wasu talakawa kenan. To don haka idan wannan ku shine tunaninsu, za su ce a wannan shine kawai rabonmu, bari mu karɓa. Ai sun riga sun yanke fata ne, sun cire tsammanin samun duk wani abu da za a yi tunani na alheri daga abin da zai fito. Shi yasa ba su damu ba, gara kawai su ce to wannan shine rabonmu, shi kenan, gara mu figa.
Yanzu ya yi daidai kenan, Malam Jafar, mutum ya karɓi kuɗi ya ce wannan rabon shi ne, wai zai je ya zaɓi wani?
Akwai kuskure babba, amma kuma zamani ne ya zo da haka. Sannan kuma Malam Jibril, Kuskuren shine karɓan.
Amma me kuskuren?
Idan ka karɓa, ai ka sayar da 'yancinka ne.
Ta yaya?
Of course haka yake. Na zo da hajata, ni na san ban da ingancin nan, amma ina da kuɗin da zan baka kuma za ka karɓa. Shi yasa za ka ga mafi akasari ana samun matsaloli. Idan yau na baka kuɗi ka karɓa lokacin zaɓe abu ko ranar jajibarin zaɓe ko ranar zaɓe ka karɓa, Malam Jibril Abdullahi, ko na ci ko ban ci ba, zan sake bin wasu hanyoyi a bayyana ni akan na ci, kuma kai baka isa ka ce na ci ba, saboda kai ka san ni na san ka karɓa kuɗi na.
Ban san ce
Baka isa ka ce min haka ba. Sannan kuma idan na tafi, ai kaman ya koma kasuwanci, babu wannan abin da ake ce ma ingancin. Saboda mene? Idan har na kashe naira biliyan 1 alal misali, na ci dan majalisar tarayya, burina shine in samu biliyan 3. To fa kakkai tsammanin za a kawo maka ruwa, kakkai tsammanin za a gyara maka, zan kai maka wani kyakkyawan kudiri da zai kawo maka wutar lantarki, ko in kawo maka in kai wani kyakkyawan kudiri da zai inganta rayuwanka ko ilimi na yankinka. Kakkai tsammanin zan kai wani kudiri da za a inganta tsaro. Saboda menene? Kudiri na da zan fara kaiwa shine kudirin da zan je in biya ma kaina bukatata na kuɗin da na kashe da kuma ribar da zan samu. Saboda za ka ga mafi akasari yau alal misali a ce ga Malam Jibril Abdullahi Adamu shine mafi inganci, ga Malam Ahmad yana zaune, a ce shine ya fi kowa kuɗi. Malam Ahmad, abin zai baka mamaki, a fili sai a bi bayan Malam Ahmad.
Saboda yana
Sai a ce eh, in ka ce ah to ga Malam Jibril da yake da inganci, sai a ce a shi yana da kuɗi ne.
To Malam Ahmed, wannan al'amari na siyar da 'yanci zan ce, ko ka karɓi kuɗi ka je ka zaɓi wanda bai dace ba, wanda bai cancanta ba, ya kamata a jawo hankalin mutane a kai. Misali yanzu idan na karɓi 5,000, aka ban 5,000, na je na zaɓi wanda bai dace ba, sai ka ɗauka nan da shekara 4 na sayar da 'yanci na. Misali idan ka raba wannan 5,000 ɗin ga watannin da ke cikin, akwai watanni 48 a cikin shekara 4, ka karɓi 5,000 a kowane wata, ka sayar da 'yancinka akan naira 104, 104 naira. Malam Ahmed, wani al'amari ya kamata a jawo hankalin talakawa saboda su samu seti. Ba yanda za a yi aka ce wai wannan al'amari wai an kawo maka kuɗi ka za ka ce rabonka ne. Ni kamar yadda Jafar ya bayani bai dace ba, amma kai wani hankalin talaka za ka ja mutanen Najeriya akan wannan karɓan kuɗi don zaɓen wanda bai cancanta ba?
Eh, wato hakika laifi talaka na da laifi da yake sa hannu ya karɓi wannan kuɗi ya zaɓi, ya yi zaɓe.
Batun maganan ya zaɓi wanda ya cancanta ko bai cancanta ba shi ba ne magana. Ka karɓi kuɗi ka yi zaɓe shi babban laifi ne. Amma gyaran wannan ba daga halin talaka yake ba. Ba talaka ba ne mai wannan gyaran. Gyaran shi ne ita gwamnati ta fidda tsarin da zai sa wannan kujerar da ake zuwa a neme ta ko a mutu ko a rai a rage mata ƙarfi. Domin samun damar cin zaɓe a Najeriya ya zama wani tamkar samun aljannar duniya a wurin ɗan siyasa. To don me yasa zai zama samun aljannar duniya bayan wuri ne da ake sa rai zaka je ka bauta wa talaka? Gwamnati ce ya kamata ta fitar da tsari yanzu kamar yadda Jafaru ya ba da misali cewa idan ka kashe naira biliyan 1 a wurin takara, burinka da manufarka shine ka je ka ci riba a majalisa, ka mai da kuɗinka har ka ci riba. To abin da ya kamata gwamnati ta yi shine wannan kuɗi da kake sa ran samu in ka je majalisa, gwamnati ta soke shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka yi ta ƙudurin tunanin cewa gwamnatin tarayya da ta wuce za ta yi shine waɗannan maƙudan kuɗaɗe waɗanda a duk duniya an yi ittifaki babu wata majalisar da ake kashe mata kuɗi kamar majalisar Najeriya. Shi aka yi burin a ga cewa idan aka gwamnati ta zo, wannan kuɗi a daina badawa.
To Malam Ahmed,
Idan a tsaya ina zuwa, idan allowance ɗinka a wanda kamar yanzu a zaman da ake ciki za a baka mota naira miliyan 100 da kaza, gidan hayar ka ne kaza, gidan hayar duk gaba ɗaya ce wannan gaba ɗaya gwamnati ta hana, ba za a ba da ba. A ce in za ka zo ka yi wakilci, ka zo ka yi wakilci saboda al'umma ka kawai. Ina tabbatar maka idan aka yi wannan na shekara 4, shi wata shekara 4 ta sake zagewa aka yi shi, to wannan mutumin kirkin shine za ka gani ya zo ya tsaya takara.
To amma magana gyaran da muke Malam Ahmed, tsaya ka ji.
Saboda duk wa'annan tsaya ne. Malam Abdullahi, tsaya ka ji a gaya wa talaka.
Abin da nake son in kawo magana.
Eh.
Malam Ahmed, idan ana maganar gyara, to a je daga tushe.
To.
So da yawa magana da ake wannan mutumin na da inganci, wancan bai da inganci. Ta ya ake muka fitar da mutanen da ba su da inganci? Mu duba maganar delegate misali. Yanzu za a ce akwai 'yan takarar gwamna a jihar kaza su uku. Talaka bai da iko, bai san yadda aka yi wayannan mutane uku suka fito aka tsayar da su ba, saboda akwai wasu a nan tsakiya da ake ce musu delegate, su ne za su je su yi primary, daga nan sannan su fitar da wanda ni da kai za mu je mu zaɓa.
Haka yake.
Malam Jafar, wai shi wannan maganar delegate din daga ina ya fito ne akan wannan maganar namu na demokradiyya?
Wato Malam Jibril Abdullahi, ka san shi demokaradiyya yana da tsari. Wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa su suke shiga ciki su kuma gurɓata tsarin. Shi wannan delegate ɗin da ka gani tsari ne mai kyau na fitar da delegate. Amma mene, wasu daga cikin 'yan siyasan su ne suka shiga suka gurɓata wannan harkar. Sai ka ga ɗan siyasa ɗaya ya ɗauki maƙudan kuɗi ya sayan ma delegate form, ya yi sa ka yi rijistarin memba na jam'iyya. Duk kai ne, shi ne ɗawainiyan cinka, shi ne ɗawainiyan shanka, shi ne asibitinka, kiwon lafiyanka, shi ne komai naka. Saboda akwai ranar rama biki. Idan aka je yau wurin primary election, zaɓen fidda gwani, a lokacin ake samun taɓarɓarewa, ake samun gurɓacewan da mutane ake ma mutane illa sosai wurin su fitar da shugabanni.
Wajen primary.
Don a lokacin baje ta ake a faifai, a baje koli, kowa ya zo ya gwada ƙwanjinsa. Kowane ɗan siyasa za ka ga ana shigar da abin da ake ce ma Ghana must go, Ghana must go na kuɗi.
Na kuɗi.
Iya kuɗinka iya shagalinka. Idan yau alal misali ka ba da naira 500,000, wani zai ninka sau uku ya ce ya ba da naira 600,000 ko 700,000 ma delegate.
To Malam Jafar, idan haka ne
Sannan Malam Jibril, ya haƙuri, abin da zai baka takaici, wani daga cikin delegate ɗin ma mutumin karkara ne za a ɗauko wanda bai san matsala na ba, bai san matsalan ka ba, bai da ilimin siyasan, bai da komai, rubutu ma ya rubuta sunan ma wane sai a ce mai a'a rubuta, ya zan yi in rubuta?
eh.
Wai wannan irin mutanen ne, Malam Abdullahi, wai su ne suke shafan mana shugabanni.
To to idan haka ne idan haka ne Malam Ahmad, kamar yadda na yi bayani ɗazun, mun shiga wannan sabon siyasa demokradiyya shekara ta 1999, yau shekara 24.
1999.
Ni iya sani na kawai mun shiga wannan demokradiyyan kawai na so mu jin sunan wasu mutane ana ce musu delegate. To Malam Ahmed, ya aka yi aka samu wayannan delegate din wanda ake ganin cewa su, kamar da Malam Jafar ya magana, wasunsu da yawa ba su da ilimi, ba su je makaranta ba, wasunsu jahilai ne da yawa, wasunsu kuɗi kawai ya kai su.
Bai kamata a yi wani gyara ta yadda ake samar da wa'annan delegate ɗin ba? Ya aka yi aka samu su?
To madalla, wannan magana da ka faɗa zan ɗan ɗauke kan kai ka bayanin wani mutumin da ya gwamna a jihar Kaduna. Akwai wani hira da aka yi da shi, wato Malam Nasiru El-Rufai ya taɓa yi wani hira a wata kafar talabijin inda yake cewa matuƙar ana so a yi gyara a siyasa a Najeriya, to dole ba sai mutanen kirki masu kima, masu karamci, da suka san ya kamata, da suke da kishin ƙasa, dole fa su ce su shigo cikin siyasa, su daina cewa siyasa ƙazamar abaci, su daina cewa siyasa ƙazamar abaci, domin matuƙar suna gefe, su kawai abin da suke shine su ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, ai bai kamata a yi kaza. Matuƙar ba su shigo cikin siyasar ba da kansu, a dama da su, su ga abin da ba a yi daidai ba su ce wannan ba daidai ba ne, su ga abin da aka yi daidai su ce madalla a ƙara, to za a samu lokaci mai tsawo. Domin saboda rashin wa'annan ɗin shi ya bai wa irin wa'annan gurɓatattun da ake tunani su ne delegate.
To in haka ne, Malam Ahmed, ga tambaya. Yana yiwa yanzu a ce duka delegate, kowane party a zauna a yi meeting a ƙasa a ce an rusa duka delegate. Kana PDP ne, APC ne, Labour, kowane party kake, daga yau rana kaza an sauke duka delegate. Za a koma unguwanni, ward ward, za a je a samu mutane nagartattu kamar yadda kai magana, su fito a soma zaɓen 'yan delegate, tunda duk yadda ka zaɓi shugaba ɗan iska, to mafarin shi delegate ne. A ko idan delegate su ne za su fitar da mutanen da za mu je mu zaɓa a general election, ya kamata shi ma a ce shi ma ɗan delegate ɗin mutum ne na kirki, mutum ne da jama'a suka yarda da shi. Ni abin da nake magana a nan, a rushe duka delegate a ƙasan, a sake sababbi, zai yi?
Wato ba wai maganan zai yi ko ba zai yi ba ne. Shi dama wannan ai kamar yana ɗaya daga cikin gaɓoɓi ne na mulkin demokradiyya. To shi kuma mulkin demokradiyya ɗin nan wani irin abu ne kamar ƙungiyar asiri da Turawa suka tsara shi. Mu rashin dabarar mu shine sai muka bi shi yadda su suka bamu, ba mu tsaya mun mai kwaskwarima yadda zai dace da al'adunmu ba. Dole dole in dai muka ce za mu bi shi yadda su suka bamu ne, ba za mu tsaya mu dan masa dan gyara ba, to dole mu ci gaba da faɗa irin wannan kwazazzaban wanda dole za su yi ta mana illa. Wannan magana da kake faɗa na cewa a rushe su, ba magana a rushe su ba ne. Batun maganar idan za a bi tsarin, a bi shi ta yadda mu zai yi daidai da namu. A cikin wannan tsarin yanzu da kake magana na su delegate delegate ɗin nan, ai akwai abin da ake kira direct and indirect primaries, wato cire zaɓen ciro na su wayannan 'yan takara na kai tsaye da kuma wanda ake yi ta hannun 'yan delegate.
Delegate.
Idan ka dubi tsarin, ya ba da damar kowace jam'iyya tana da damar ta yi nata. In ka baka manta ba, a shekarun da aka yi zaɓen ciro na zaɓen da aka yi nan da ya wuce na 2023, an yi ta muhawara akan wasu jam'iyyun suna cewa su za su yi zaɓen ciro kai tsaye ne, wasu kuma suna magana za su yi na abin aka yi ta dai haka. Amma da ya kasance masu son a yi zaɓen ciron ta hannun delegate su suka fi ƙarfi, suke da kumbar susa, sai suka karkatar da abin zuwa ɓangaren su, wanda kuma su suka yi nasara.
To a arewa, alhamdulillah, a arewa muna da irin wannan dattawan ba shakka. Amma kai tsaye, Malam Jafar, kai kana ganin wannan maganar delegate, don mu gama da shi, wani gyara ya kamata a yi saboda su ke fitan mana da shugabannin daga ƙarshe muke zuwa mu zaba a cikinsu? A matsayinka na matashi, kuma ku kun san irin wayannan, dan in ka duba 'yan delegate ɗin nan, da yawansu su ne 'yan ko cangaliya ake ce musu ne, rikici, faɗa da sauransu. Me kake gani ya kamata a yi saboda a gyara wannan al'amari na delegate?
Eh to, ai kusan Malam Ahmad duka ya ansa tambayoyin nan, sai dai kawai ɗan ƙarin bayani.
Masha Allah.
Sabida duk ran da aka ce maka an bar miya a wurin ƙazamar mata, to ka san ai dole a samu rashin daɗin wannan miyan ko rashin daɗin abincin nan. Yau mun wayi gari ne mutane ɓata gari mafi akasari su ne suke harkar siyasa. Yau idan aka samu mutane masu inganci, mutane da suke da kima, suka san cewa akwai abin da suke suna da they have integrity to protect, sun san gidan da suka fito gidan mutunci ne, gidan kima ne, akwai abin da ba za su iya yi ba saboda kiman gidan da suka fito. To in Allah ya so ya yarda, Malam Jibril Abdullahi, za a rage. Idan kuma aka fara ragewa, Malam Jibril Abdullahi, za a samu cin magaci, saboda yanzu haka maganan da muke ciki ba mu gama shiga cikin matsalan ba.
Malam Abdullahi, because in kai la'akari ɗan ƙananan zaɓuɓɓukan nan da aka yi a wasu jihohi, in ka ga yadda hukumar kula da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take kama maƙudan kuɗi a wurin 'yan siyasa.
Ai baka sani ba, ko cikin wannan zaɓen da aka yi na jihohi guda uku miliyan goma sha ɗaya.
Shi nake gaya maka, Malam Jibril Abdullahi, miliyan 10, zunzurutun kuɗi irin miliyan goma sha ɗaya a kama a hannun mutum wai yana rabawa.
A kama a hannun mutum wai yana rabawa.
Malam Abdullahi, ga wasu ƙananan makamai da aka kakkama, Malam Abdullahi, an bar abin kara zube. Ka gane, sai mutane masu kima, masu inganci sun shiga harkan siyasa kafin mu samu mafita a wannan al'amari.
Malam Ahmad, maganan rikici, faɗa a lokacin zaɓe, sai in ka lura za ga kamar kowane ɗan siyasa ko kowace jam'iyya ta aje masu yi mata faɗa, wasu har cewa jihadi suke saboda abin nan. Kuma mafi yawanci matasa ake using. Wa'innan matasan da ake amfani da su daga duka 'ya'yan talakoki ne. Me ya kamata mu yi don wannan gyara, kada a cutar da 'ya'yanmu, sannan kuma nan gaba kuma a ce an ɓata, an lallata wato future ɗinmu gaba ɗaya?
Eh, abin da yake faruwa shi wannan fada tsakanin 'yan siyasa a lokacin zaɓe duka fada ne na ƙoƙarin yaya za ka yi ka raba ni da ƙashin da nake gurgura. Dukkansu abin kenan, saboda in ka tsaya ka dubi da'irar siyasar Najeriya yau, duk kuɗinka, duk matsayinka, duk mutuncinka, duk wane ne kai, ba kowa ba ne idan dai ba ka da madafun iko.
Haka yake.
To wannan rashin madafun iko da ke hannun 'yan siyasa wanda yake kai, domin idan ka tsaya ka dubi tsarin shugabancin Najeriya na shugaba mai cikakken iko, daga ranar da ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, to ba ka da aboki, ba ka da mai abokin shawara, ba ka da na sama, ba ka da na ƙasa, kai ne mai ruwa da tsaki.
Gwamna.
Duk wani abin da zai biyo baya sai abin da ka ce. To wannan ƙarfin iko na shugaba mai cikakken iko, duk wanda ya taɓa shi ya lasa, ko kuma duk wanda yake hangen zai samu, yana iya yin dukkan abin da zai yi domin ya samu. Wannan dalili yasa suke girka waɗanda za su je su farauto musu wannan kujera. Wasu lokutan ko a mutu ko a yi rai. Yanzu kamar irin ababen da ke faruwa a kogin na yadda aka yi ake amfani da kuɗi wasu wuri da makamai. To me zai kawo haka in ban da ƙoƙarin ganin ta koya na mallaki wannan kujera? To kaga dole dole sai in an rage wa irin waɗannan kujeru ƙarfi.
Alhamdulillah, jama'a masu tare da mu, kar ku manta ku bi mu a shafukanmu na sadarwa, musamman na YouTube. A ci gaba da subscribe, a yi liking, a yi comment. Comment ɗin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. A Malam Ahmed ko kuma Malam Jafar, wani maganan cikin al'amarin nan na zaɓe shine an yi wasu gyare-gyare a wato constitution na Najeriya game da kundin zaɓe, yawa, na election.
Tsarin mulki.
Kuma ɗaya daga ciki shine duk lokacin da baka ci zaɓe ba, to ka je kotu. To sai al'amarin, idan ka duba wannan zaɓen da aka yi na ƙarshen nan, zaɓe na gaba ɗaya da aka yi, babu jihar ɗin da ba su je kotu ba. Kaɗan ne. Idan shi kanshi na kujerar shugaban ƙasa, haka aka dinga kotu, aka dinga zuwa kotu har aka je su. Abin yanzu ya tashi, maimakon a yi zaɓe a ce INEC, hukumar INEC ita ce mai fitar da wanda ya ci zaɓe, sai zama kotu yanzu su ne masu fitar da wanda ya ci zaɓe. Wannan al'amari ba ka ganin cewa mu mun saki hanya mun koma wani tambari kuma game da wannan maganar siyasa gaba ɗaya?
Wato ba sakin hanya ba ne. Shi ɗan siyasa yana da strategies kala-kala, yana da salo daban-daban wanda yake so ya cimma burinsa ta kowane hanya, kamar yadda Malam Ahmad ya magana. Yau alal misali, ka taɓa ji a siyasance an ayyana ka gwamna ko shugaban ƙasa ka je kotu? Yau in aka ayyana ka a matsayin shugaba ko wanda ya lashe zaɓe, ba za ka ce a'a mu je kotu ba saboda an mun rashin gaskiya. Sannan kuma ya kamata a ce shi wannan yaƙin neman zaɓen da ake, Malam Jibril Abdullahi, abin da ake cewa, akwai abin da Bature ke cewa it's not a do or die affair. Ƙasashen da suka ci gaba yau za ka ga ana yaƙin neman zaɓe kare biri kare jini biri jini, Malam Jibril Abdullahi, amma ana cewa an ayyana wani shi ne ji, sai kaga sauran sun dawo an rufa masa baya. Ko za a yi adawan, za ka ga ana adawa ne cikin hikima, ana adawa ne cikin suna zamanantar da adawansu. Amma mu namu 'yan siyasan sun dinga maka cakulkuli kenan.
Sun diga kai ruwa rana. In fact, za ka ga shekara 4n nan ma in ba a mai da hankali ba, kai da kake kan mulkin ba za ka ji daɗi ba, wa'inda kake mulkan ba za su ji daɗi.
To idan haka ne, Malam Ahmed, yawan kai wa'annan maganan zaɓe, a gama zaɓe a ce wannan ya ce, yawan zuwa kotun nan yana nuna cewa akwai maguɗi kenan a cikin harkar zaɓen mu a ƙasar nan.
Wannan gyaran da ka ce an wa kundin tsarin mulki na gyara dokokin zaɓe da sauransu, a nan ne matsalar take. Yawanci an yi kamar da na gaya maka, mu yadda su suka ba mu demokradiyyar, sai kawai muka ɗauke ta mai amfani da ita haka. Kamata ya yi mu yi ta yadda mu zai dace da ƙuduru da manufofinmu da aƙidunmu da kuma irin abubuwan da muke so mu cimma. Kamata ya yi ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo, yawanci yake kawo wa'annan abubuwan shine rashin yadda. Yawanci idan aka yi ɗin, sai ka ga wani ɗan takara yana gani akwai wani gabar da aka yi amfani da wani tagomashin gwamnati aka daɗaɗa abokin hamayyarsa, don haka shi yana gani bai yadda ba. Alal misali, idan yanzu alal misali za a ce saura wata 3 zaɓe, a ce dukkan wanda zai maimaita kujera ya sauka. Ka gane?
Eh.
Idan alal misali zan tafi karo na biyu ne, to idan aka ce saura wata 3, to in bar wannan kujera, sai ya zamanto ban yi amfani da duk wani abu na gwamnati ba wurin yin yaƙin neman zaɓe da sauransu. To kaga wannan zai ba wa abokin takara na, abokin hamayya na, kwanciyar hankalin cewa eh, babu wani abu da za a yi na daban don a daɗaɗa mu. Saboda me? Saboda da ni da shi duka za mu tafi nemi takara, mu nemi ƙuri'a.
Akwai ƙasan da ake irin wannan, a ce wai shugaban ƙasa zaɓe ya rage wata 3 ya sauka, sannan dukan
To ai abin da na gaya maka kenan na cewa dan me yasa mu ba za mu yi amfani da abin da zai zama na daidai ba, tunda wannan ne matsala, cewa duk lokacin da aka yi zaɓe ana gani kamar cewa gwamnati na amfani da madafun iko tana daɗaɗa wa ɗan takarar da take goyon baya. To dan me yasa, tunda dai ai so muke mu gyara, kuma so muke mu samu sauƙi, shi yasa ce maka kamata ya zamanto mu mun yi amfani da shi a irin halin da mu muka tsinci kanmu. Dukkan wanda zai sake shiga takara ya sauka wata 3 kafin zaɓe, ya zama shi ma ɗan takara.
Eh, sai a ɗora
Kada a samu wani tagomashin gwamnati da cewa shi an daɗaɗa masa tafi, wanda waɗannan idan aka je, zaka je in aka je kotunan zaɓen, ba shi da hujjar da ɗan takaran zai ce ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza saboda abu kaza. Saboda me? Da shi dukkan su biyu sun yi ne on clean slate. Abinda ake cewa duka a farfajiyar da suka yi duka ba wani mai cewa yana amfani da gatan wani ko gatan wani.
Masha Allah, Malam Ahmed, ina ganin wannan tattaunawa da muka yi yau gaskiya ya kamata a yi la'akari da abubuwan da aka ɗan fito da su, musamman na maganar gyara. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu ja labule, amma kafin mu tafi kan mu manta wannan al'amari na mulki, tunda dai Allah ya kama lokacin demokradiyya kuma mun yadda wannan demokradiyyan za mu yi, to dole ne a mai da hankali wajen gyara. Dole ne a saurari me talaka ke cewa, me 'yan Najeriya ke so. In aka hada gaba ɗaya kai wannan gyara, insha Allah za a samu ci gaba. Ni ne naku Jibrin Abdullahi Adamu, kamar kullum kar ku manta ku bi mu a shafukan na sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullah.